Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafin Bangon Duniya. Littafi na biyu na marubuci Ismail Abdullahi Abdullahi, wanda ni Shari'a Usman zan karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. To kada a manta dai a mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin samun dukkanin shirye-shiryenmu da ma littattafanmu da zarar mun ɗora. Ba manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya a littafi na ɗaya inda muka kai ƙarshen shi, yanzu za mu ɗora da littafi na biyu. Marubucin ya fara: lokacin da aljannu masu siffan ɓatoyi suka yi dandazo a gaban dakarun Sarki Kaushatu ɗan Kan'ana, sai suka kama babbaka dariya kamar mahaukata. A ƙarshe suka tsuke fuskokinsu kamar an aiko musu da saƙon mutuwa. Shugabansu ya daka wa rundunar Sarki Kaushatu tsawa ya ce, "Kai tsinannu, lallai ku sani mai girma Jajira ta sha gabanku kuma ta zarce tunaninku, domin a halin yanzu sarƙan ajali na hannunta tsawon kwanaki 10, kuma ta yi rantsuwa da iyayenta babu wani mahaluki da zai raba ta da wannan sarƙa har sai ta zama nata." Ya zare takobi ya nuna tawagar Sarki Kaushatu ya ce, "Kai tsinannu, shin za ku juya ne ku koma kuna buƙatar mutuwa a wannan dajin?" Tabɗijam, kalaman shugaban aljannun nan fa ya fusata jama'ar Sarki Kaushatu. Suka kwarara ihu gami da zare takubba za su afka ma aljannun nan, su ma aljannun suka yunƙuro. Kai, wani ihu mai ƙarfi gami da tsoratarwa ya ratsa kunnuwan mazaje, tilas kowane ɓangare ya tsaya, aka ci gaba da hararen juna cikin tsananin tsana da ƙiyayya. Sarki Kaushatu ya ce, "A'a mazaje, lallai ku sani yaƙi ba a ma fara ba, domin mallakan sarƙan ajali abu ne da sai ta ci rayukan mutum da aljan mara adadi." Ya ci gaba da cewa, domin yanzu ana kashe rayuka ne ɗaruruwa da dubbai, tabbas nan gaba garuruwa za a riƙa shafewa kamar ba a yi su ba. Yaƙi ne da za a yi shi har zuwa bangon duniya. Sai ya bushe da dariya ya kalli tarin cincirindon aljannun nan ya ce, "Kai iblisai, lallai ku sani domin mallakan sarƙar ajali ina buƙatan ƙarin mazajen fama daga aljannu da mutane da kuma dodanni da miyagun dabbobi. Shin za ku yi mubaya'a ne gare ni ko ko sai mun goga kun ji ni na ji ku?" Aljannu suka gyara tsayuwansu game da riƙon makami. Sarki Kaushatu ya kalle su ya ce, "Ba za ku sallama ba kenan, to ku taho in ba ku jikinku." Aljanu fa suka kurma ihu game da kururuwa suka tunkaro Sarki Kaushatu. Tunku mai kai yaro makasa yana tsaye ko motsawa bai yi ba. Sai wani simi-simi yake da baki yana karanto kalaman sarƙalle da tsatsuba. Suka ci gaba da tunkaro shi suna ihu game da ƙugi, shaura ƙiris su afka masa, sai ya daki ƙasa da ƙafarsa da ƙarfi ya ambaci wasu kalaman tsafi. Take ƙasa ta kama girgiza tana rawa game da rubtawa baki ɗaya ƙasan ta haɗiye aljannun nan iya ƙunguru. Suka yi suka yi su fita suka kasa, gashi ƙasa na da matse su, sai kurma ihu aljannu suke yi. Sarki Kaushatu ya dube su ya kece da dariya ce, "Kai ƙananan hatsabibai, shin za ku sallama ne ko kun zaɓi ku mutu ƙasa ta haɗiye ku?" Shugaban dakarun nan ya ce, "Ina, ai har abada ba za mu ma wani halitta biyayya ba, kawai mu mun kasance bayi ne na matsafiya Jajira. Fasa taro." Ko da Sarki Kaushatu ya ji kalaman aljannu sai ya ƙara bushewa dariya ce, "Ƙarya kuke yi, lallai ba ku taɓa taurari da mutuwa ba ne, amma yanzu za ku ganta." Ya ɗaga murya ya ambaci wasu kalmomi, take wata gagarumar wuta ta wanzu mai tsananin zafi ta nufi aljannun nan gadan-gadan, sai wani turuƙo wutar take tana wani mele-mele. Ai sai aljannun nan suka tsorata, wasu suka fasa ihu game da rushewa da kuka. Ai ko da shugabansu ya ga cewa shi da jama'arsa za su mutu, sai ya ɗaga murya yana cewa, "Ya kai Sarki Kaushatu ɗan Kan'ana, lallai mun tuba kuma kai ne jagoranmu." Take wutar ta mutu ta ɓace ɓat, ƙasa ta sake su, suka nufi Sarki Kaushatu suka yi sujjada a gare shi. Sarki Kaushatu ya fashe da dariya ce, "Dole ƙanwan naƙi, wane mutum kuma wane aljan?" Take aljannu suka shiga tawagar Sarki Kaushatu suka tunkari baƙin dutse. Tafiya kaɗan suka yi sai suka yi kicibis da baƙar runduna tawagar mazafiya Jajira danƙari. Yawan dakarunta ya ninka na Sarki Kaushatu, sannan akwai aljanu da mutane da miyagun halittu masu cin naman mutane.
Matsafiya Jajira ta fuskanci Sarki Kaushatu ta ce, "Lale Sarki Kaushatu ɗan Kan'ana, hatsabibi ɗan hatsabibi, ina ma barka da zuwa yankina." Sarki Kaushatu ya daka mata tsawa ya ce, "Ke ƙaramar Iblishiya, lallai ki sani ni ba na wasa, kuma ba a min wasa. Shin za ki ba ni sarƙan ajali ne ki rayu, ko ko sai kin ga taurarin mutuwa?" Jajira ta bushe da ta ce, "Kai baƙin hatsabibi, abin da sauƙi ne haka, lallai ka sani ko mutuwa ba za ta iya raba ni da sarƙan ajali ba, sai dai ta ɗauke mu tare." Ta ce, "Ka dubi tarin mayaƙana sun ninka taka ƙarfi da yawan makamai game da hatsabibanci." Kawai sai ta nufi jama'arta suka riƙa buɗa mata tana tafiya tana cewa, "Ya kai Sarki Kaushatu, zan je tsakiyar dakaruna in zauna a bisa karagata, yayin da shi kuma sarƙan ajali yana rataye a sandan mulkina, sandar kuma na kafe ta ne a ƙasa a bayan karagata, tana shigewa ciki dakarunta suna ƙulle kowace ƙafa har ta ɓace. Amma ana jin muryarta tana cewa, in dai ka cika hatsabibi, to ka fasa rundunata, ka tarwatsa dakaruna, ka zo mai kwaram da kai in ka kashe ni sai ka mallaki sarƙan ajali." Sarki Kaushatu ya fusata, ya yi ma dakarunsa tsawa ya ce, "Kai mazaje, ku afka ma tsinannun nan domin su gane bambancin yawan da jarumta." Dakaru suka yi ihu game da kowa suka afka ma dakarun matsafiya Jajira da balbalin bala'i. Nan fa yaƙi ya kaure, masifa ta wanzu, aka shiga asarar rayuka, ƙura ta haɗu ta yi sama. Shi ko Sarki Kaushatu sai da ya kwarara ihu sannan ya yi ƙundumbala ya afka filin yaƙi. Karya wuyar aiki ba a fara ba, domin wani irin kisan kiyashi yake ma dakarun Jajira. Babu mutum, babu mutum ba aljan, duk inda ya tunkara sai dai ka ga gawawwaki kwance, ya zamo kamar wani aljani ya riƙa feshin wuta yana ƙone maƙiya. Wani zubin sai ya yi aman wata hatsabibiyar iska ta yi ta watsi da mazaje. Da masifa ya isa gaban matsafiya Jajira. Kafin ta yi wani yunƙuri ya zabga mata sara tamkar ya sari dutse, haka takobin ta yi tsalle. A ƙarshe takobin ta nannaɗe shi kansa. Sarki Kaushatu ya sha mamaki, domin sama da shekaru 40 bai taɓa saran mutum ko aljan ya rayu ba, amma sai Jajira ta girgije ta bushe da dariya, ta kalli Sarki Kaushatu ta ce, "Ka ɗauka kai kaɗai ne hatsabibi? Lallai ka sani iya sammakonka to wani a hanya ya kwana." Ta zare takobi, shi ma ya zare takobi, suka ja baya taku bakwai sannan suka kwarara ihu suka yanko a guje. Lokacin da Sarki Kaushatu da matsafiya Jajira suka ja da baya taku bakwai suka kwarma ihu, sannan suka sheƙo a guje suka tunkari juna a fusace suka haɗu suka yi kwaran kwatsam. Hankalin 'yan maza ya tashi domin haɗuwa ce ta hatsabibai. Nan fa masifa ta ƙullu inda Sarki Kaushatu da Jajira suka riƙa kai ma juna sara da suka cikin matsanancin sauri kamar walƙiya. Ƙaran haɗuwar takubba suka cika ko'ina. Tsananin ƙarfin kai sara in suka kai ma juna sara takubba suka haɗu, to sai tartsatsin wuta ya tashi. Tsananin masifa ƙura ta rufe su har ba a ganin idanuwansu. Masu kallo suka daina ganin komai sai baƙar ƙura, sai kunnuwa kawai ke iya jin ƙaran haɗuwar takubba mai tada tsigar jiki. Nan fa hankalin kowane ɓangare ya tashi domin yaƙi ne a duhu, ba su san me ke aukuwa. Shin Sarki Kaushatu ne zai yake nasara ko matsafiya Jajira? Can aka daina jin ƙaran takubba, sannan a hankali ƙura ta yaye. Ai sai ga Sarki Kaushatu ya shaƙi wuyan Jajira, ya cira ta sama, ya maka ta da ƙasa, ta ƙwalla ihu, ya sa ƙafa ya ƙwallo da ita ta yi gare a ƙasa. Ta yunƙura ta miƙe mai da kurara ihu, ta nuna Sarki Kaushatu da yatsa. Take wasu ƙananan macizai da kunamu masu fiffike suka tunkari Sarki Kaushatu. Ya kece da dariya ya ambaci wasu kalmomi na tsafi, ya nuna su da sandar tsafinsa. Take wata baƙar wuta ta fita ta ƙone su ƙurmus. Matsafiya Jajira ta kama jujjuya hannayenta, take ta sarrafa wata dunƙulalliyar wuta mai tafe da wata mahaukaciyar guguwa ta watsa ma Sarki Kaushatu. Shu'umin sai ya buɗe bakinsa, take wani ruwa ya fito daga bakinsa a guje tamkar daɗi ya ɓarke ya je ya kashe wutan nan. Jajira ta kurma ihu ta ce, "Ƙarya kake tsinanne, in dai tsafi gado ne to sai ka mutu." Sarki Kaushatu ɗan Kan'ana Tunku mai kai yaro makisa ya kece da dariya, a ƙarshe ya ɗaure fuska ya ce, "Ke mahaukaciya, ba don ina son ki ba, Da tuni kin mutu, amma jarumtarki da hatsabibancinki ta burge ni, lallai ina so ki zamo ɗaya daga cikin makusantana domin mu mallaki sarƙar ajali tare mu sarrafa duniya a tare. Jajira ta ce, ina, ni Jajira na fi ƙarfin in zauna a kan wani domin ni ruwa ne, in ɗauki wasu kuma in ɓoye wasu. Ran Sarki Kaushatu ya ɓaci, ya rabka ihu ya ce, to kuwa lallai za ki yi mutuwar karnuka. Take nuna ta gami da sinsimi da baki tare da motsa 'yan yatsunsa, kayya, tsafi gaskiyan mai shi. Tabbas komai sammakonka akwai wani a gabanka, kuma tsafi kogi ne, sai dai kai iya nutsanka ka fito. Domin lokacin da Sarki Kaushatu ya nuna Jajira da hannunsa, sai wasu igiyoyi suka nufo ta a 'yan yatsunsa guda biyar da masifan gudu, suka je suka shaƙi wuyan Jajira. Ta ji masifa kamar ana kafa mata kibiyoyin da suka kwana ana hura musu wuta. Ta kwarara ihu tsananin masifa, sai ka ta saki fitsari a bujanta tun tana ihu a tsaye har ta durƙushe bisa gwiwowinta. Tsananin masifa ta kama aman jini, kunnuwanta na zub da jini, hancinta ma na zubar da jini. Kai, ai ko da Jajira ta ji za ta mutu, sai ta ɗaga hannayenta sama alamar ta sallama kuma ta miƙa wuya ga Sarki Kaushatu. Ai ganin haka sai dakarunta su ma suka zubar da makamai game da durƙushewa a ƙasa. Sarki Kaushatu ya kwarara ihu ya ce, wane mutum wane aljan? Ni Kaushatu ɗan Kan'ana, tunku mai kai yaro makisa, jikan Sarki Ƙurungu mugun kifi, kai tsaye nufi sandar matsafiya Jajira wanda ke kafe a ƙasa a bayan karagarta. Sarƙar ajali na rataye a sandar. Cikin taƙama Sarki Kaushatu ya tunkari sandar yana murmushi. Kayya, wani abu da bai sani ba shine tun lokacin da matsafiya Jajira ta kafe wannan sanda, wasu jama'a daga jama'ar aljannun ruwa ƙarƙashin jagorancin Sarki Sayyanu Ibn Siyam sun biyo ta ƙarƙashin ƙasa, sun yi haƙo, suka biyo ta kogin ƙasa, suka rarike ƙasar sandan suna so su janye ta. Ai lokacin da Sarki Kaushatu ya kai hannu da zumman ya ɗauki sarƙar nan, kwatsam sai ƙasa ta burme, wani wawakeken teku ya bayyana, ruwa ya kai ya kawo, sandar ta tafi a kan ruwa. Wasu daga cikin aljannun ruwa suka kama sandar, suka daka wa sandar wawa domin su cire sarƙar ajali danƙari. Sarki Kaushatu ya kwarara ihu ya nuna aljannun nan, take wata koriyar wuta ta ƙone su. Tabɗijam! Aljannun ruwa suka bayyana a saman ruwan nan suna ƙoƙarin fiskan sarƙar ajali. Sarki Kaushatu ya kurma ihu, ya yi umarni ga jama'arsa cewa, kai mazaje, ku afka cikin ruwan nan domin gwabzawa da maƙiyanmu, lallai kada mu bari ɗayansu ya rayu. Tuni dakarunsa da na matsafiya Jajira suka kurma ihu game da ƙundumbala suka afka ruwan nan. Nan fa aka fara cinikin maza, ma'ana yaƙi a tsakiyar teku. A can kuwa dakarun zumunci masu ƙoƙarin mallakan miyagun takubba domin raka sarƙar ajali zuwa bangon duniya sun nutsa a cikin daji, gudu suke yi tamkar za su tashi sama. Sai da suka yi kwanaki 90 suna keta dazuzzuka da kwazazzabai gami da tsallake duwatsu da tsaunuka, sai suka isa baƙin dutse, wanda a wannan dutse ne za a sami miyagun takubba. Ko da suka iso, sai Boka Barnuhu ya yi tsawa, runduna ta tsaya, ya ƙura ya takura ya yi gaba. Boka Barnuhu ya ce, ya ku dakarun zumunci, ku sani mun zo dutsen nan mai tsananin haɗari. Yanzu zan yi ƙoƙari in gano mana ƙofar da za mu shiga cikin ƙoƙon dutsen nan mu nemi miyagun takubba. Nan fa ya kama tsumburburi kai da yana tsarube-tsarube, yana wani dandama, yana hanhama. Idanun da suka kaɗa suka yi jajir, gumi ya rufe shi, ya riƙa nuna yanki-yanki na ƙaton dutsen nan domin neman ƙofa. Duk inda ya nuna sai ka ji wani tsawa game da tashin wuta mai ƙarfi ya ci gaba da nunawa har ya nuna wani guri, take wurin ya burme, wani wawakeken ƙoƙo ya bayyana zurduɗe cikin dutsen nan. Ai hakan na faruwa sai ga wasu miyagun halittu sun bayyana. Miyagun halittun nan fa suka riƙa fitowa a cikin kogon, suka taru suka yi dandatso, yawansu ya fi ƙarfin ƙirga. Halittun suna da siffar mutane, amma kuma suna da bindi kamar birai, sannan suna riƙe da miyagun makamai, bakinsu na fidda wuta. Boka Barnuhu ya ce, ya ku mazaje, lallai ku sani miyagun takubba na cikin kogon nan. Su kuma waɗannan halittu ba za su bari wani ya shiga ba, sai dai ba sa numfashi. Sannan ku sani kashe waɗannan halittu Daidai yake da yaƙin duniya. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin littafin Bangon Duniya, littafi na biyu na marubuci Ismail Abdullahi Abdullahi, wanda kuke saurara daga bakin ni Shuraihu Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta jama'a, a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa a tashar mu ta Hausa Novel TV domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bar ku lafiya.